Rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraronmu, barkanmu da sake jiɓanta juna a shimfiɗar
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kwanci tashi mai sauraro, yau dai muna kwanaki 24 a cikin watan azumin Ramadana.
A cikin watan Allah ke yin alfarma. Alƙur'ani ma a ciki aka saukar ku duk al'umma. Ga watan Ramadana, wata mai girma. Ramadana watan da ake buɗe jakar rahama daga fadar.
Ya Allah, saboda yalwar tafin hannun shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka tsare mu, ka kare mu daga talauci mai tozartarwa. Kuma Allah ya sa mu wadata da ladan da za mu samu a cikin wannan wata, a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Sunana dai Aliyu Wali, da zan kasance riƙe da ragamar shirin na wannan rana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewar.
Suka karɓa a daidaita sahu, kuma da yake an ragargaza su, aka zuba su a motar 'yan sanda, aka tafi da su asibiti.
An kama su wato da bindiga ƙirar pistol da kuma harsashai wanda aka riga aka harba shi da kuma wuƙa.
A taimaka mai girma gwamna bisa ji da ilimi a wannan jihar tamu, a taimaka mana, a taimaka dan Allah a saka mana exam ɗin nan.
A daina yau ɗin za ku jira tafiya fa ta fara tafiya masu ƙwacen waya da suke ci gaba da fito da salo-salo na amfani da baburin arere sau wajen ƙwacen, ƙarshe kuma suke yada zango a otal-otal.
A'a, wani yaro an ma ɗauke shi an tafi shi binciken su 'yan uwan saboda ya ce yaran suna hotel suna kwance.
Kafin mu fara kawo muku al'amuran da muka ƙunso muku a wannan rana, ya kamata mu fara da waiwaye zuwa shirin nan amma na ranar Laraba, wadda Bahaushe mata take da ta ba wa ranar samu, kowa ya da ke sai ya ƙara. Na sada kura jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u, ya karanto wasu daga cikin saƙonin da lokaci ya iya ba mu damar karanto muku su dangane da jigon rahotannin ranar, wanda ya kalli batun yadda teloli a wannan ƙadami suke furje-furje haɗi da tirjiya a kan ɗinkunan sallah.
Za mu fara da saƙon Alƙasim telan mata Bunkure, inda yake cewa wannan shekarar ai dole mu sha jarmiya, don kuwa babu COVID-19. Shi ko saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa cewa yake, "O Allah sarki teloli, Allah ya kawo kasuwa amin." Shi ko wannan saƙon cewa yake, gaskiya masu ɗinki muna tare da ku, a bada kuɗi a karɓi ɗinki. Saƙo daga Gaddafi hoto da gidan shanu bayan Jama'are. Salam Baba Suda, ai dama an ce komai lokaci ne, bayan sallah ba za su yi ba. Sako daga Ashir SS mai kilishi Wudil Sakau. Gaskiya teloli, kada ku yarda da wani fari da ido, kawai a baku kuɗin ku. Sako daga Kamal Nasara Dukawa. Shi ko saƙon Zara'u ya Hayaji Lawa cewa yake, haba teloli, ya kamata ku agaza wa al'umma, musamman ma waɗanda ba su da kuɗi. Salam Baba Suda, gaskiya teloli ina goyon bayan ku akan wannan dokar taku. Wannan ra'ayin Zainab Jamil Makafin Dala ne. Babu shakka ɗinki babu kuɗi a jiya ne. Sako daga Siraja Injiniya Getso, masoyin Dala FM Kano. Bisa yanayi na lokaci, da saƙon Ummi Garba Hausawa za mu dakata da karanto saƙonnin naku, yayin da take cewa, hattara telan mata, ka iya bakinka, ai ba ka yi wa mace ɗinki kyauta ba, har kuɗin da ka tara ma za ka kai mata, sai dai in baka ji kalaman soyayya ba, waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
Wallahi hori, da haka ne kuma za mu ziyarci ɗakin labarai na sada ku da Aisha Shehu Kabara, ita kuma ta karanto muku labaran, amma a taƙaice, kamar yadda al'ada shirin ta sunnanta. A gare ki.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya umarci ɗaukacin hakiman da ke ƙarƙashin masarautar birni da su shigo don karɓar umarnin fara gabatar da tsare-tsaren hawan sallah ƙarama yadda zai kasance. Cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun guda daga cikin sakatarorin masarautar, wato Alhaji Awaisu Abbas, ya bayyana cewa ɗaukacin hakiman da ke ƙarƙashin ikon masarautar tare da dakatansu da dawakai da kuma mahayansu da su iso a ranar Litinin 28 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayu shekara.
Shekarar 2021. A nan kuma masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam ta Jami'ar Bayero, kuma Idris Salisu Rogo, ya ce ɗabi'ar gasa na daga cikin ɗabi'ar da ake haifar mutum da ita, duba da cewar kullum ɗan adam yana son ya ga babu wanda ya fi shi. Ya ce a lokacin da mutum yake neman abu zai mayar da hankali wajen neman sa dafi'an, wanda da zarar ya same shi kuma zai mai da hankalinsa zuwa abu na gaba. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida ‘yar mutanen Kabara. Yanzu kam lokaci yayi da za mu je ga jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda zai zo da wani batu da ma'abota nazari suka daɗe suna faɗa kan cewa yana da kyau al'umma su dinga ba da gudunmuwarsu wajen kai ɗauki, musamman a lokacin da ɓata gari suke aiwatar da ɗanyen aiki. Mai sauraro, labarin da za ka ji shi ne, yadda aka samu nasarar kama wani baburin arere sau na wasu ɓata gari, waɗanda aka yi zargin suna ta bin sawun wata mata tun daga unguwar Sabon Gari har zuwa titin Gidan Zo, da ni ya yi mata fashi da makamin ƙwacen jakar hannu da kuma wayar salula da take riƙe da ita, bayan kuma juyin juya hali daga nan suka gudu. Da yake Allah baya barin zalunci, ashe wani ɗan kwamitin tsaro na Ƙofar Na'isa a kan idanunsa tun da fari lamarin ya fara faruwa, nan ne ya ci gaba da bibiyar sawunsu har aka samu nasarar ritsa su, su kuma suka haure, suka bar ɗan sawun nasu suka arci. Kamar yadda shugaban kwamitin tsaro na Ƙofar Na'isan Abdullahi Ismaila ya wa Suda ƙarin haske.
Wani ma'aikaci namu ya ci gaba da bin su a baya har suka ɓace masa. Daga baya Allah cikin kudur sai sake haɗa su a daidai asibitin Murtala, yana ganin su kuma suka hau flyover suka gudu. Sake biyo su a guji, shi ma ya hau flyover din suka sauko suka haɗu daidai wajen masallacin Juma'a da cikin gari. Daga nan ya sake bin su suka wuce Mandawari. To daga nan yana zuwa daidai Mandawari sai ya tsaya ya nemi ɗaukin 'yan sanda. Allah ya taimaka kuma nan take 'yan sanda suka biyo shi, suka shigo a daidai sahunsa, suka biyo waɗannan yara cikin mashin.
Kasancewar an yi zargin fashi suka yi yunƙurin yi wa matar, hakan ya sa muka so mu ji, shin kuma akwai makamai a hannunsu?
Suna ɗauke da ɗan buda haka a hannayensu, akwai addina, sannan kuma akwai wanda a cikinsu yake ɗauke da bindiga. So amma dai a da dukkan alamu dai bindiga ba ta yi saboda ba su yi amfani da ita ba. Aka bi su suka yi ƙoƙarin za su yi fakin saboda ba san ana biye da su ba, za su ƙwace wayar wani. To Allah ya kaddara suna juyawa sai aka haɗu da 'yan sanda. To nan aka ta juye juye akan tsakiyar titi, aka tara mutane. Daga nan sai suka gudu suka bi ta lokon da zai balla Gwale police station. To ana cikin tafiya ne da suka je daidai filin Diyo da suka ga cewar in sun bulla can maiwa za su haɗu da 'yan sandan Gwale, sai suka shiga loko suka gudu suka mashi. To amma a lokacin nan suna ta ƙoƙari suna ta kira ma cewa 'yan sandan su harbe su mana, su harbe su mana. Allah bai kaddara an kama kowa ba, suka gudu suka bar mashin din.
To sai dai muna tsaka da katsan shirin ne batu ya zo kan cewa wanda aka ba baburin domin ya je gudanar da haya ya zo hannu, kuma yana daga cikin waɗanda aka yi zargin da masaniyarsu wajen yin wannan aika-aikar, kamar dai yadda shugaban kwamitin tsaron na Ƙofar Na'isa ya shaida mana. Ko da yake dai ya fara da gaya mana lambar baburin da suka kama ɗin.
Wannan mashin ɗin shine irin lambar ta Karota mai lambar Tarauni 1503 TRN 1503. Plate number ɗinsa ta Jigawa ce mashin ɗin, kuma lambar Birnin Kudu. Allah shi ikonsa, bayan mun saki bayani a yanar gizo a shekaran jiya kenan, shi mai mashin ɗin ya ga posting ɗin da aka yi, an kirawo shi yaro wanda aka ba mashin cewar yayi bayani ina mashin yake. So yaron da ya kasa yin bayani, shi mai wanda ya simar mashin ya ɗauke shi ya haɗa shi da 'yan sanda, shine aka kama yaron aka tsare shi a nan police station na Rijiyar Lemo. Allah cikin ikonsa an kira mu an sanar da mu cewa an sami yaron, kuma yau za mu je a taho da yaron kenan daga can Rijiyar Lemo a dawo da shi nan Mandawari saboda a ci gaba da bincike. To kafin mu je mun bi ta ofishin police na Mandawari, shine suka sanar da mu cewar a'a, wannan yaro an ma ɗauke shi an tafi da shi binciken su 'yan uwan na saboda ya ce yaran suna hotel suna kwance.
Kasancewar batun yana hannun rundunar ‘yan sanda, ya sa ba mu ji ta bakin wanda aka kama ɗin ba, har zuwa ita matar da azal ɗin ta hau, har kuma wala yau mun taɓa kakakin rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ma ba mu same shi ba. Sai dai kuma a ƙarshe shugaban kwamitin tsaron na Ƙofar Na'isan da jami'ansu ne suka yi ƙoƙarin kawo wannan gaɓar har guda ya zo hannu, ya ja hankalin al'umma kamar yadda ya saba.
Lalle ne a kula, saboda haka shi wannan yaro da ibada mashin a je a yi aikin sata da shi, yaron ba tare suke ba, su wancan yara kawai sun zo ne daga wani waje suka zauna a hotel. Saboda haka zai je ya kai musu mashin, idan sun je sun yi fashi su biya shi abin da za su bashi, sannan su bashi mashin ɗinsa, shi kuma ci gaba da aiki. So wannan abu ya kamata mutane su sa ido, su masu siyan mashinan da kuma su waɗanda ake bawa mashinan, tunda mafi yawanci sun riga sun san duk wanda aka yi fashi da mashin ɗinsa ko aka je irin wannan kwaci ko sata, suna sani cewar mashin ɗinsu ga abin da ake da shi kuma biyan su ake yi.
To Allah ya sa an ji kuma za a faɗaka. Kuma wannan labari shi ne jigon rahotannin shirin na wannan rana, za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku masu sauraro a kansa, ta turo mana da saƙo a lambar waya 08091144995, muna jiran ku. A nan kuma tsohuwar matar Bill Gates wato Melinda ta zama buloniya bayan rabuwarsu. Biyo bayan rabuwar auren tsakanin Bill Gates da Melinda Gates, yanzu Melinda ta zama buloniya sakamakon kuɗi ta karɓa daga hannun tsohon mijin nata, kamar yadda jaridar Forbes ta rawaito. Kamfanin Bill mai suna Cascade Investment ya baiwa Melinda kuɗi dala biliyan 1.8 a matsayin na tsaro ranar Litinin ɗin da ta wuce, wato ranar da ma'auratan suka sanar da rabuwarsu, duk da cewa babu tabbacin ko kuɗin wani ɓangare ne na abin da za ta samu daga mutuwar auren. Haka ma batun tabbas ko sun yi wata yarjejeniya a baya game da ko zai ba ta wani abu yayin rabuwar ko kuma a'a. Hakan ya sa Melinda ta zama biloniya da dala biliyan 1.8, wanda hakan ya jawo dukiyar Bill Gates ta ragu zuwa dala biliyan 122.6 daga 130.4. Sai dai yanzu Bill Gates ne mafi arziki na huɗu a duniya. To ai dama gwanayen zance na cewa aure rai ne da shi, in lokacin mutuwar sai yayi to sai ya bakunci lahira. Ko da yake dai a wata gabar ma kira wannan abu da shagwaba, tarwaɗa da kukan kishirwa. Da haka ne kuma za mu ziyarci ofishin Malam Aminu Bello, mu tuntuɓi Muhammadu Sharɗa domin karɓar saƙonnin talla. Alabar shi idan muka dawo, sai mu ɗora kan batun ɗaliban nan da suka rubuta jarabawan NAPTIP da har yanzu suke ci gaba da gurshe ‘'yan kuka ga gwamnati da taimake su.
A taimaka mai girma gwamna bisa ji da ilimi a wannan jihar tamu, Allah a saka mana exam ɗin nan, mu ma mu samu mu rubuta mu shiga cikin university kamar yadda kowa yake ciki.
Gabanin kuji koke-koken da ɗaliban da suka rubuta jarabawa ta NAPTIP ke ci gaba da yi, za mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale, miya da zango a unguwar Yamadawa Ɗorayi Babba, inda al'ummar unguwar suka samu nasarar cafke wasu mutane guda biyu da ake zargin ‘yan bindiga ne. Shaidun sun ce al'amarin ya faru ne a daren Laraba bayan da mutanen biyu suka yi ƙoƙarin yin awon gaba da wani magidanci ta hanyar razana shi da bindiga a lokacin da yake ƙoƙarin shiga gidansa a motarsa. Daga nan ne kuma magidancin ya yi nasarar arcewa, inda jama'ar da ke wajen suka ankara, nan da nan kuma suka zabura suka afkawa ‘yan bindigar. Shaidun ganin sun ci gaba da cewar ‘yan bindigar sun fara harbe-harbe, har suka ƙwace wani baburan arere sau tare da ƙoƙarin guduwa, duk dai a wani yanayi na ceton ransu. Amma duk da hakan ina dandazon jama'ar garin suka samu nasarar cikwikwiye su, tare da miƙa su ga ofishin ‘yan sanda na Ɗorayi Babba. Kan hakan ne wani mazaunin unguwar da yana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu nasarar cafke ‘yan bindigar, ya yi mana ƙarin haske.
Allah ya sa musu tsoro, suka fito daga motar suka yi layin gabas a guje. To akan hanyar su ta guduwa kuma suka buge mai a daidaita sahu, suka karɓa a daidaita sahu. Shine jama'a suka bi su wajen first gate, Allah ya sa aka kama su, aka yi ta dukan su, ana cikin dukan su yan sanda suka zo suka karɓe su. To muka je police station din, suka ce mana gobe ƙarfe 11 mu dawo a rubuta statement. Su kuma da yake an ragargaza su aka zuba su a motar yan sanda aka tafi da su asibiti. Wannan shine abin da ya faru.
Haɗeja. Shi ma wanda Suda ya zanta da shi ganau kuma ba jiyau ba, ya yi mana ƙarin haske a nasa ɓangaren.
Suna zuwa gurinsa sai ɗaya zaro bindiga sai ya harbi a sama. Ko su yara a gurin manya ne haka, amma irin suna zama a majalisa ne haka. To su kuma kawai ɗaya sai suka gani abin yana faruwa, sai shi mai gidan sai ihu barawo. To su kuma ɗaya daga kawai sai ya ɗauki dutse sai buga a cikin motar wanda aka sata. Za su yi ribas ne masu gudu. Sai wani shi ma ya ƙara ɗaukar dutse ya ƙara bugawa a gaban gilas ɗin motar. Sai suka ƙara rikicewa, sai suka fita da gudu. Sai suka miƙe suke unguwar gabas wajen kwanan makabarta. Da suka je can sai suka samu mai adaidaita sahu, sai suka shura mai bindiga suka shiga cikin adaidaita sahu. To kuma mutane matasa suke ƙoƙari aka bi su je suna cikin adaidaita sahu, da wani ɗan sanda shi ma ya yi ƙoƙari gaskiya sosai.
To bayan waɗanda ake zargin dai sun zo hannu, mun zanta da ɗaya daga cikinsu, kasancewar shi ɗaya abokin ta'asar tasa rai fa ya riga ya halinsa.
Magani na ya ƙare na harshen ruwa, ina son na siya ko ban da kuɗi. Ni ko ba na son tambayar can iyayena sakamakon yanzu ni ya kamata in taimake su, bai kamata ace suna taimako na ba. Ya ce to babu komai, bari akwai hanya mai sauƙi da za a samu kuɗi. Shi ne sai ya kirawo ni malam, muka haɗu da shi a nan ƙofar gadon ƙaya. Ya je gida sai ya dawo. Misalin ƙarfe 10 ya ce in raka shi wata unguwa. Sai da muka zo nan unguwa kawai sai ya ɗauki wannan abun sai ya bani. Sai ya ce wacce mota yake so zai tafi da ita bindiga.
Ya billahi. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine maƙogwaron rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ga matakin da ya ce za su ɗauka na gaba.
An kama su wato da bindiga ƙirar pistol da kuma harsashai wanda aka riga aka harba shi da kuma wuka, wanda mun same su a daidai lokacin da raunuka a jikinsu. Mun ɗauke su mun garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, a inda shi Abdullahi Ismail likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Shi kuma Abubakar Ismail mun same shi, wanda kuma bayan ya dan fara samun sauƙi ya tabbatar mana da cewa su biyu suka yi shirin wannan fashi, suka je wannan wuri a dai sau da niyyar wato su kwaci mota ta wannan bawan Allah, wanda Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tona musu asiri suka zo hani, wanda gashi ɗaya ma rai ya halinsa. Yanzu dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI ya sa a dawo da wannan korafi da wannan bincike babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike.
To Bahaushe dai ya ce, kowa ya kwana lafiya shi ya so, mu kuma daga nan sai dai mu du'a'i, ya Allah don girman wannan wata naka na Ramadana mai alfarma, ka kawo mana ƙarshen ire-iren waɗannan mutanen da suke tafka irin wannan ta'asa. Idan masu shiriwa ne ka shirye su, idan ba masu shiriwa ba ne kai ka san yadda za ka yi da su, amma muna roƙa musu, kar ka karɓi ransu, har sai sun tuba sun daina, kuma ka yafe musu. A nan kuma hukumar jarabawar kammala sakandare dai ta ƙasan nan wato NECO, ta fasaki sakamakon jarabawa ta shekara 2020 daidai. Hukumar ta National Examination Council a Turance ta sanar da hakan ne a birnin Minna na jihar Naija a yau Alhamis. Rajistarar hukumar Godswill Obiamo ya ce ɗalibai 41,459 ne suka yi rajistar rubuta jarabawar, sai dai 39,503 daga cikinsu ne suka rabauta. Ya ce an samu waɗanda suka aikata ba daidai ba guda 6,465 a shekarar 2020, ba kamar yadda a shekarar 2019 ba, inda aka samu 17,004. Ya ƙara da cewa ɗalibai 26,277 sun sami kiredit 5 zuwa sama, ciki har da Ingilishi da lissafi, yayin da 34,014 suka sami kiredit 5 ɗin ba tare da maudu'an guda biyu ba. Shugaban waɗanda ya jaddada matsayar hukumar wajen ƙin amincewa da ayyukan rashin gaskiya ya ce sun bi dukkan matakai da ƙa'idoji kafin sanar da sakamakon. To, madalla. To sai dai kuma bayan fitowar wannan sakamako, har fa yanzu masu sauraro ɗaliban nan fa da suka rubuta jarabawar NAPTIP da ‘yan bias suna fatsaka mai wuya, domin su har yanzu fa tasun ba a saki ba. Akan hakan ne ɗaliban da suka samu gurbin karatu a jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil suke ɗaukan darasi ba tare da namban nan da ake kira undergraduate registration number ba, ma'ana lambar take a matsayin su na ɗalibta a makarantar. Suka ce, su fa yanzu suna nan suna cikin tashin hankali, Domin jaraba gab take, kuma wannan lambar ba fasu da ita, ba da haka ma, ko da an ɗaga musu ƙafa babu lambar su rubuta jarabawar, to ko ta jarabawa da ake wa laƙabi da CBT, ita tilas a kwamfuta ma za a yi ta, kuma sai ka shigar da wannan lamba ta shaida, sannan ma za ka samu damar yinta. A don haka suka ce, wayyo Allah, suna cikin masifa.
A taimaka mai girma gwamna bisa ji da ilimi a wannan jihar tamu, a taimaka mana, a taimaka dan Allah a saka mana exam ɗin nan, mu ma mu samu mu rubuta mu shiga cikin university kamar yadda kowa yake ciki, dan Allah a taimaka mana.
Muna da ƙalubale a gabanmu akan idan ba mu da registration number na NABTEB, jarabawa mu ko mun yi makaranta ba za ta dube ta ba, sai dai mu ɗebe abubuwan mu, duk abin da muka yi a baya da karatun da muka yi ya tashi a banza, sai dai mu jira next year, amma wannan year mun riga mun lalata ta. A hakan ne muke roƙon gwamnatin jihar Kano ta duba mu, ta yi mana alfarma, ta saka mana ko ta biya mana NABTEB ɗinmu.
Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya taimaka mana kamar da ya taimaka wa 'yan uwanmu a baya ya biya musu kuɗin NECO. To kuma haka muke roƙonsa da ya taimaka ya biya mana kuɗin jarabawar NABTEB, musamman a wannan makaranta ta KUST ne, duk da yanzu an zo gaba da za a fara jarabawa gashi ba mu da registration number.
Da fatan mahukunta da masu ruwa da tsaki da waɗanda za su iya tilastawa a taimaki yaran nan sun ji koken nasu, domin dai sun ce gane ku an saki, su kuma har yanzu dai abin sai an taimaka.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Hassan Mamuda ya ne ya ƙuƙƙulla sautin shirin har ya zo kunno kuma sauraro tangararau kuma rangadadau. Aisha Shehu Kabara kuma ta yi tsayuwar daka don kammaluwar shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuma jagora. Aliyu Wali ni kuma shiryawa na yi, sannan na gabatar da shi da muryata, nake du'a'in. Ya Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, albarkacin Alkur'ani.